NHIP sun fara tura saƙon amincewa da tallafin ₦250,000. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Idan baka yi subscribe ba, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Kada ku manta ku yi like na wannan bidiyo, mun gode. Kamar da yadda aka saba, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description. Sannan kamar yadda na faɗa, NHIP sun ci gaba da tura saƙon amincewa da tallafin ₦250,000 50 ga waɗanda suka tura wa saƙon su buɗe account. Idan ba ku manta ba, a kwana biyun nan da ya gabata NHIP sun fitar da, ko in ce sun ci gaba da tura saƙon approve ga waɗanda suka yi nasarar samu, yayin da suka tura musu wani saƙo wanda yake ɗauke da wasu lambobi *5757#, wanda zaka suka buƙaci ka buɗe account ta hanyar danna wannan lambobi, ko kuma ka ziyarci branch mafi kusa da kai nasu, ko kuma ka bi ta hanyar wani link da suka ba da, ko kai download na application ɗinsu domin ka buɗe account ɗin. Wanda mutane da dama, alhamdulillah, sun ga wannan saƙo, sannan kuma suka fitar da shortlist. Bayan sun fitar da shortlist kuma suka ba da damar a duba, wanda wasu sun ga sunansu a cikin shortlist ɗin nan, sannan kuma sun karɓi wannan saƙon. To a yanzu dai haka sun ci gaba da turo da saƙon amincewa na kimanin ₦250,000 wanda za a ba da tallafin bashi ga waɗanda suka karɓi wannan saƙo. Da haka muddin ka ga wannan saƙo wanda yake ɗauke da cewa ka buɗe account, to a yanzu haka za ka iya duba folder ka na Gmail, wato spam folder, domin suna tura saƙon amincewa wanda shine za ka shiga domin ka je ka amince. Da haka idan ka san ka karɓi wannan saƙon, to ka ci gaba da duba email ɗinka, ka shiga folder spam folder. Insha Allahu in dai har ka ga wannan saƙon, to za ka gani, kuma ko da ba gani ba, kana dab da gani kamar yadda suka faɗa. Kamar dai yadda kuke gani, wannan shine hoton da kuke gani. Idan kun shiga spam folder, wannan hoton shine hoton da wannan shine irin saƙon da suke aikawa ta cikin private, ko in ce ta cikin spam folder. Da haka muddin ka karɓi wancan saƙon wanda yake nuna cewa ka buɗe account, to idan ka duba yanzu, insha Allah za ka ga wannan saƙo. Kamar yadda na san wasu da dama sun gani. Wannan saƙon shi yake nuna alaman cewa an karɓe ka, za ka samu tallafin bashi na ₦250,000. To bayan ka ga wannan saƙon, abin da za ka yi shine sai suka ce ka shiga domin ka karɓa, ka amince, ko kuma ka yi rejecting. To sai ka shiga, tunda na san dai amincewa za a yi. To bayan an danna nan ɗin, idan aka danna, to zai kai ka can direct inda za ka yi accepting. To sai ka yi accept, za su baka wajen sa account number, sai ka sa account number, sannan su tambaye ka shin ka sha wahala wajen buɗe account, ya ka gabatar da wajen buɗe account naka da sauransu, duk sai ka cike. Bayan ka yi, to insha Allahu za ka ga saƙo, ko in ce shikenan ka riga da ka gama, sai kuma a jira lokutan da za su fara turo da kuɗi da sauransu. To wannan dai shine saƙon da NHIP suka fidda ga dukkan wani wanda ya san ya karɓi wannan saƙo na buɗe account. To da fatan an fahimta, Allah ya sa mu dace. Na gode. Kada a manta, link ɗin da yana ƙasan bidiyon, wato description. Allah ya ba mu sa'a.